Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa tare da ni Ibrahim Awal a cikin wannan tasha tawa mai ɗumbin albarka mai suna Duniyar Fasaha. A darussan baya mun yi bayani kan numbers, wato a darasin baya mun yi bayani kan numbers da yadda ake amfani da numbers a Python. To amma ba mu duba misalai ba, to shine nace wannan darasi zai mana bayani ne kan misalai. Za mu duba misalai mu ga yadda ake amfani da numbers ta hanyar amfani da examples kamar da za mu gani. Misali na farko yana cewa mu rubuta program wanda zai generating 50 random numbers, random integers daga 3 zuwa 6. Na ce yadda ake amfani da random integers, da farko kana buƙatar kai importing ɗin module ɗin na random da za ka yi importing ɗin shi, ka ce from random import randint kamar haka. Wato mun yi importing ɗin rand integer, random integers from module mai suna random. Sannan sai ka zo kai printing ɗin abin da kake so kai printing. Yanzu misali zan ce print rand int, misali rand int, sai ka sa interval ɗin da kake so lambobin ya kasance. To an ce mu nemi interval ɗin 3 zuwa 6, sai ka sa 3 to 6 haka kamar haka. To zai mana haka nan wurin in rand integer, random integer ne daga 3 zuwa 6, zai mana print, yana generating lambobi guda 50. Kaga za mu yi amfani da me kenan? Da for loops kenan a nan wurin kafin mu sa wannan print ɗin. Za mu dawo nan mu amfani for i in range 50 kenan. Ina ce 50 random integers ake so a random printing daga 3 zuwa 6. Za mu ce for i in range. A dinga kula da yadda muke amfani da abubuwan namu, saboda wato sai mu zo nan mu ba da four space, saboda mun riga mun rubuta print ɗin ne, ba zai mana indenting da kanshi ba. 1 3 4, sai mu zo nan mu danna print. Gashi ya mana printing ɗin random integers guda 50 daga 3 zuwa 6. Yanzu misali idan an ce lambobin da ake so daga 3 zuwa misali irin 40 ne, misali daga 3 zuwa 40, zai mana printing ɗin namba kowace kala ce daga 3 zuwa 40, amma dai ba ta exceeding 40 ɗin ba. Idan kuma misali daga 0 ne muke so, shi ma za mu iya sawa daga 0 zuwa 40. Duk gashi nan dai za mu iya gani da suke output ɗin yake fitowa. To ana amfani da wannan ne wajen ƙirƙire-ƙirƙiren game da sauran abubuwa, saboda idan ba a ƙirƙiri randomness ba, game ba zai daɗi ba. Ya zama na ce akwai wani pattern da yake bi kuma yana jujjuya abubuwan kamar yadda muke ganin su. Sai misali na biyu. Misali na biyu yana cewa mu rubuta program wanda zai generating random numbers, random number x daga 1 zuwa 50, sannan sai kuma ya generating random number y daga 2 zuwa 5, sannan sai ya computing ɗin x raised to the power of y. Misali idan ya generating 7 a matsayin x ɗinmu, sai ya generating misali 3 a matsayin y, zai nemo mana 7 raised to the power of 3 kenan. To shine ake so mai program ɗin yanzu. Gashi nan yanzu za mu zo nan wurin mu ce from random import random, gashi nan mun yi tun na farko. Sai mu zo nan aka ce mai generating random number daga 3 zuwa 6 a matsayin, daga 1 zuwa 50 a matsayin x. Sai mu ce x is equal to rand int, rand int, sai mu sa value ɗin da muke so, mu sa interval ɗin da muke so. Misali an ce daga 1 zuwa 50, sai mu sa 1,50 kamar haka. Sai mu zo nan mu ce y is equal to rand int, to random integer kenan, rand int, shi kuma daga nawa? Mun ce daga 2 zuwa 5 ko? Daga 2 zuwa 5, sai mu ce 2,5 kenan kamar haka. Sai ka zo ka computing ɗin abin da ake so, wato x raised to the power of y, sai ka ce print x raised to the power of y kamar haka. Gashi nan bara mu danna, gashi nan, gashi ya ba mu value ɗin. Misali nan wurin kamar yanzu misali ce mana ya nuno mana ya yi computing ɗin y, ya nemo y ɗin, sannan sai ya zo kuma ya yi abin shi, ya yi computing ɗin abun daga layin ƙarshen nan, ya yi printing ɗin value ɗin abun. Sai misali na uku shi kuma. Misali na uku shi kuma yana cewa mai generating random number daga 1 zuwa 10, sannan sai ya printing ɗin sunan mutum Zuwa wannan lambar da ya yi generating, wato 1 zuwa 10 ne ya faɗa kowane lamba ne a cikin. Misali, idan ya yi generating 5, sai printing ɗin name ɗin mutum so biyar kenan. To shi kuma za mu ce za mu yi amfani da from random import randint kamar yadda muka yi a na baya, from random import randint. Sai ka zo ka ce mai, bayan ka yi generate, sai ka zo ka ce mai misali num is equal to rand int 1 to 10, rand int 1 to 10, 1 comma 10 kenan. Idan ka zo nan, sai ka zo ka ce mai for I in range num, for I in range num, sai ka zo ka yi print misali sunanka, print misali Ibrahim. To zai generating ɗin number daga 1 zuwa 10 a wannan layin nan, kuma sai ya zo ya amfani da for loop wajen maimaita abin printing ɗin nan da muke so mu layin gaba, su iya lambar da ya mana generating. For i, na sa i guda biyu, i ɗin guda ɗaya, for i nan ba da space ne haka, for i in range kaza, yawwa. To gashi na yi generating 2 kenan. Bara mu ƙara wannan mu gani yanzu nawa zai yi. Gashi nan yanzu ya yi generating mai 5. Idan muka ƙara kuma mu gani zai yi nan 3. To kamar haka ne, duk abin da ya bare exceeding 10 ba kuma bare less than 10 ba, bare yi below 1 ba kai. To haka abin yake amfani. Yawwa, ina ga wannan ne zai misalin mu na ƙarshe, sai kuma mun haɗa darasi na gaba, wanda darasi na gaba insha Allah zai mana bayani da kan if statement, wato inda ake amfani da if conditional statement a programming language, musamman ma ɓangaren Python da muke amfani da shi. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa.